لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin sai ya ce da su inna ayata mulkihi, alamar cancantar Talut ya zama shi shugaba akan ku, an ya'tiyakum tabutu, za ku ga wani akwatin nan da aka ƙwace muku shi ya dawo gare ku, akwatin da fihi sakinatun min rabbikum, a cikin sa ne natsuwar ku take daga wurin Ubangijinku, wa baqiyatun mimma taraka alu Musa, kuma a cikin sa ne za a samu ragowar abin da Annabi Musa ya bari da iyalin gidansa, wa alu Harun, da abin da Annabi Harun ya bari da iyalin gidansa, tahmiluhu mala'ika, mala'iku za su zo suna ɗauke da shi. Wannan tabut kistoshi sun zo masu tarin yawa dangane da labarinsa, amma galibin su Isra'iliyat ne. Idan mutum ya ɗauki littafin al-Isra'iliyat wal mawdu'at fi kutub tafsir na Muhammad Abu Shuhba, zai ga yayi bayani mai kyau a ciki wajen tace abin da shine zai fi dacewa da zahirin Alqur'ani da kuma abin da yake bara gurbi ne, sannan babu wani abin da yake gaskata shi cikin Alqur'ani ko kuma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana maganan girman akwatin cewa ya kai zira'i 2 ko kuma ya kai zira'i 5, tsawonsa ya kai zira'i kaza, duk wannan ba su da dalili cikin Qur'ani. Ko wannan akwati iri na abu kaza ne, ga bayanin na katako ne ko na ƙarfe ne ko ga abin da aka yi shi da shi, duk wannan ba bayanin su cikin Alqur'ani ko hadisi. Wani akwati ne da dadde a wurin su wanda Annabi Musa alaihi salam ya bar musu. Shi kuma a lokacin Annabi Musa littattafan at-Taura ko takaddu na attaura da aka rubuta waɗansu ɓangarori na attaura don karantar da mutane su ake ajiyewa a ciki. To da haka sai zanto banu Isra'ilawa a cikin tarihinsu wannan akwatin na da muhimmanci. Ko an fita yaƙi, shugaba yakan fita ne da wannan akwati, da ya ga suna nema su gudu sai ya ɗauki akwatin ya ajiye a gabansa. To idan ya ajiye a gabansa fa, to kowane bayahude, kowane dangin kai gidan banu Isra'il ba sa gudu, ko da za su kare sai sun tsaya, dan suna ganin abun kunya ne a ce an ƙwace wannan akwatin an tafi da shi. Shi kuma sai fito da shi ya ajiye, ma'ana in kun yarda abokin adawa zai ɗauka ya tafi da shi garin su. Kayan gadon ku na tun lokacin Annabi Musa a ce an ƙwace yana garin wani, ai kun ji kunya. To sai lalacewa ta zo wa banu Isra'ilawa, har aka zo aka samu sarakunan daga cikin sarakunan duniya wanda suka zo suka yaƙe su, suka fatattake su, suka ƙwace wannan akwatin suka tafi da shi. To yanzu da suka zo suna son su yaƙi a karo na biyu, sai Ubangiji ta'ala ya sa wannan annabin ya naɗa musu Talut. Kuma annabin ya ce da su alamar Talut shine shugaba, dan ku sake sakankancewa, dan ku yanzu kuna cewa wai anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal, wai ta yaya za a bashi shugabanci bayan bai da dukiya bai da kaza? Gashi ko an ce inna Allah astafahu alaikum, Allah ne ya zaɓe shi. To alamar ku gane Allah ya zaɓe shi, akwatin nan da abokanan adawa suka ƙwace muku, za ku ga an ɗauko shi an zo an kawo an ajiye a ƙofar gidansa ko a gaban shi Talut. To sai ku gane ashe Talut sun zaɓi ne na Allah, sai ku risna ku bi abin da Allah ya ce. Ina fatan kun fahimta. To sai aka ɗauko wannan akwatin, mala'iku suka ɗauko shi, ba a ganin mala'ikun amma ana ganin akwatin gashi nan kamar ya taho daga sama. Ya zo aka ajiye shi a gaban Talut yana gaba, duk gasu suna nan. Suka ce eh to mun sallama kan daga yau lallai shugaba ne akan mu kuma zaɓi ne na Allah. Shine nan Allah ke ce musu inna ayata mulkihi, ta harshen annabin kenan, inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum. Abinda ake nufi da sakina, shi ma waɗansu malaman tafsiri tun daga wajen sahabbai da tabi'ai an ruwaito maganganu masu yawa a kansu. Waɗansu ce sakina wani tsuntsu ne na zinari, waɗansu ce sakina kaza, duk wannan ya saba wa zahirin Qur'ani. Sakina irin wanda Allah yake saukarwa mummunai a lokacin yaki, fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Kaga sakina ta zuci kenan, an gane ko? Irin wannan ce ake magana fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu al-malaika inna fi zalika, lalle a cikin haka din la ayatan, akwai aya a zahiri, lakum gare ku in kuntum mu'minin, in har kun kasance mu'minai. Sai Allah.